Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Sarauniyar Kyau, kashi na 54 na marubuciya Naina Kaidi. Hisham zai yi magana ya ji alamar za a shigo bedroom ɗin. Hakan ne ya sa ya fasa faɗar abin da zai ci, sannan ya mayar da kallonsa kan ƙofar. A hankali ta turo ƙofar ɗakin ta shiga, jikinta sanye cikin wata riga doguwar gown mai kyau green color. Wacce daga gaban gown ɗin an yi ado da wasu stones sky green ne masu matuƙar sheƙi. Gown ɗin mara hannu ce, gashi ta matse ta gamgam, kanta babu hula sai gashinta wanda ya sha gyara ta mishi style mai kyau. Jidda, lafiya kuwa? Na ga kina dafe kanki haka? Cewar Anta ɗan ruɗe. Ƙarasawa wajen ta Jidda ta yi, sannan ta zauna kusa da ita, ta jingina kanta da headboard na gadon da anti take zaune, sannan take faɗin: "Anti, kaina ne yake min ciwo kamar zai tsage gida biyar, haka nake ji." "Oh, sannu fa, kin sha magani kuwa?" Anti ta tambaya tana kamo ta jikinta. Ganin hankalin mahaifiyar tashi ya koma kan Jidda ne ya sa shi tashi da sauri ya bar bedroom ɗin. Kai tsaye staircase ya nufa, yana taka step ya lalubo wata lamba, kana ya ɗan danna mata kira. "Oh, ba zai yiwu ba gaskiya anti, ke ma kin san ba ma shiri da magani ko kaɗan. Kawai da yanayin hayaniyar da na shiga yau ne ya kawo min ciwon kai, amma na san zuwa anjima zan dawo normal na." Cewar Jidda tana kwaɓa kyakkyawar fuskarta domin ta tsani magani sama da komai. Idan muka koma Abuja kuwa, wajejen ƙarfe 5:30 na yamma, gaba ɗayansu ahalin gidan suna tsaitsaye a parking lot na gidan. Tun daga kan Daddy Mr. Mai Kyau da kuma Mommy Rafi'at, sai Naina, Naila, Halisa, Zainab, Afifa, Laila da kuma Dija, sai kuma sauran baƙi. Suna yi wa su Mami Zuwaira da kuma Mami Jawahir da Sakina har da Jummai, waɗanda a yau za su koma Jigawa State. Yayin da sauran kuma sai zuwa gobe za su wuce Kano, sannan su wuce garuruwansu. Sai faman waige-waige ta yadda za ta hasko shi take, amma ba ta hango kowa ba. Ta yi mamakin rashin ganinsa a cikin mutane, kamar an ce ta ɗaga kanta wajen fat nashi. Ai kuwa ta hango shi tsaye yana leƙen su ta katon glass window da ke falonsa. Yana sanye cikin black t-shirt da kuma farin wando, hannunsa riƙe da kofin kofi yana sha a hankali. Ajiyar zuciya ta sauke, sannan ta masa alama da hannunta cikin iska, wai za su tafi fa. Bai zo ya yi mata bye-bye ba. Murmushi ya yi daga inda yake tsaye, sannan shi ma ya mata bye-bye daga inda yake tsaye. Maƙe kafaɗa ta yi wai a'a, sannan ta kuma yi masa alama da ta fi so ya zo. Shi ma maƙe mata kafaɗar ya yi, sannan ya koma saman royal sofa nashi ya zauna. Kana ya ɗauki remote control ya danna curtains ɗin labulen ya sauko suka koma suka rufe. Murmushi ta yi, sannan cike da nishaɗi ta shige cikin tsadaddiyar motar su, cikin zuciyarta kuwa faɗi take, "Wayyo Allah, wallahi yaya Malik yana da kyau sosai. Ni dai wannan zuwa gidan uncle Mai Kyau gaba gaba ta kai ni tunda na samu dami a kale." Murmushi kawai Afifa take lura da soyayyar drama tsakanin yayan nasu da Husni, cikin zuciyarta faɗi take, "A yaya Malik, kaga ta kanka in dai Husni ce." Sai da suka ga ficewar motocin kaf daga gate na gidan nasu, sannan suka juya suka yi ciki. Bayan sun shiga ƙayataccen falon, ga tsananin maɗaukakin mamakin su, fat na Malik suka ga Daddy mahaifinsu Mr. Mai Kyau ya nufa. Ganin haka shi ma Uncle Yusuf da sai gobe zai koma Maiduguri da iyalansa ya bi bayan shi. "O Malam Mai Kyau, ya da sauri haka?" Gaba ɗaya murmushi suka yar da Momi Rafiyat, sannan ita ma ta nufi staircase tana taka step tana kwalawa Halisa da ke zaune saman two-seater kira. Tashi ita ma Halisa ta yi ta bi bayan momin nata. Yayin da gaba ɗaya suka zazzauna saman royal sofa da ke falon suka dasa sabon fira tsakaninsu.
Afifa da kuma Anti Yusra matar Uncle Yusuf da yaranta waɗanda suka zo, da kuma Anti Suwaiba matar Uncle Sagir da yaranta waɗanda su ma sai gobe za su wuce Kano tare da su Zainab. A hankali Dija ta kai fresh hand ɗin nata cikin pocket na gown da ke jikinta, ta ciro wata siririyar sarƙa. Ba ta zinare ba ce, sannan kuma ba ta diamond ba ce, kawai dai normal sarƙa ce, amma fa kalar wannan sarƙa ba a cewa komai. Murmushi ta yi sannan ta kuma mayarwa cikin aljihun gown ɗin nata. Kallon Afifa da ke zaune gefenta tana latsa waya tai, kana ta ce, "Balarabiyar Indiya, kin san menene kuwa?" Ta ce, "A'a, sai kin faɗa," cewar Afifa. "To ki rufe idonki." Dija ta faɗa lokacin da ta miƙe tsaye ta koma tana fuskantar Afifa ɗin. Murmushin da ya bayyana dimples ta yi sannan take faɗin, "Oh my Dija, menene za ki min idan na rufe?" Ta ce, "Ke dai ki rufe." Ta ce, "Okay." Jin haka ya sa Afifa ta rufe idanunta tana jiran ta ji abin da Dija za ta yi. Dariya Dija ta yi sannan ta sa hannunta cikin pocket gown da ke jikinta. Ta ciro wannan 'yar siririyar sarƙar mai ɗaukar ido kamar diamond sannan ta ce, "Yanzu ki buɗe." A hankali ta buɗe manyan daradaran kyawawan idanuwanta. Ai kuwa ta ci karo da wannan haɗaɗɗiyar siririyar sarƙa mai tsananin ɗaukar ido. Dariya Dija ta yi sannan ta miƙa wa Afifa sarƙar tana faɗin, "Wannan ita ce kyautata ta musamman a gare ki." Fashewa gaba ɗaya mutanen falon suka yi da dariya. Zainab ta faɗi, "A gaskiya an yi son kai, wannan haɗaɗɗiyar sarƙa a rasa wacce za a ba sai Afifa bayan wanda ta samu a wajen gasa." Hasiya da take ɗiya a wajen Uncle Sagir ta ce, "A ta cancanta ne, shi yasa kika ga an bata." Ita kuwa Afifa bakinta ya ƙi rufuwa tsabar farin ciki. A rayuwarta tana so a yi mata kyautar abu kamar dai sarƙa ko zobe ko dai dangin waɗannan abubuwan, sai faman juya sarƙar take a hannunta. Kallon Dija ta yi fuska ɗauke da matsanancin farin ciki ta ce, "Oh my Dija, a gaskiya na ji daɗin wannan kyauta ta musamman da kika bani." Dariya ita ma Dija take sannan ta amsa, "Haka nake so Balarabiyar Indiya, kullum ki kasance cikin farin ciki sosai." Komawa ta ta zauna sannan ta ci gaba da cewa, "Ni ma kalar ta guda biyu nake da su, duka babana ne ya bani da yake sana'arsa ne siya da siyarwar sarƙoƙi." Ta ce, "Ai na gode sosai da kika zaɓe ni a matsayin wacce za ki ba wannan haɗaɗɗiyar sarƙa." Afifa zaune take saman doguwar kujera yayin da laptop nata yake saman cinyarta tana karatu a ciki, da yake ita da Laila sun kusa kammala karatun MBBS nasu. Daga nan kuma su wuce ƙasar Poland domin ɗaurawa da masters. Daga nan kuma bayan sun kammala su koma China ko kuma Philippines su ci gaba da DMB nasu, da a haka dai za su ɗora karatu sun ƙure makura. Wannan ne ɗaya daga cikin burukansu kuma suna fatan ƙaddararsu ta kasance musu haka. Ajiye laptop ɗin da ke cinyarta ta yi gefe sannan ta miƙe tsaye ta ƙarasa gaban durowa. Hannu ta sa ta buɗe sannan ta ciro wannan ɗan akwatin nata na sirri. Kana ta koma saman royal bed nata ta zauna tana buɗe kwalin. A hankali cikin nutsuwa irin nata. Sai da ta kammala warware ta sannan ta buɗe akwatin da wani tsadaddan haɗaɗɗen diamond agogo ta fara cin karo. Ɗauka ta yi ta riƙe shi a hannunta sannan ta ƙare mishi kallo, yana da masifar tsada ga wani sheƙi na musamman da yake yi. Aje shi ta yi a gefenta sannan ta kuma ciro wasu diamond chain ɗin da kuma 'yan kunnaye haɗe da wani diamond ring mai matuƙar masifar tsadar gaske. Murmushi ta yi kana su ma ta aje su a gefe ta kuma ciro wani cek. Ganin cek na kuɗi ne ya sa ta mayar cikin box ɗin ba tare da ta damu da ta san ko nawa ne a cikin cek ɗin ba. Ɗauko agogo Ɗauko zoben diamond ɗin ta yi tana juya shi a hannunta tana faman murmushin murna. Shigowa bedroom ɗin Halisa ta yi waya a maƙale a kunnenta tana amsawa, hango Afifa gefen gado ya sa ta ƙarasa sannan ta zauna kusa da ita tana amsa ci gaba da wayarta. Ita kuwa Afifa sai faman juya daga kyaututtukan da take yi cike da farin ciki. Kallon Halisa ta yi ganin ta kammala wayar da take yi ta ce cikin washe baki, "Anty Halisa, duba ki ga duka fa na samu a wajen gasar ne." Murmushi Halisa ta yi sannan ta ce, "Ina taya ki murna sosai da samun irin wannan kyaututtuka." Ta yi maganar ita ma lokacin da ta karɓi agogon diamond ɗin da ke hannun Afifa tana dubawa. Da yake Halisa ba wani surutu take ba ya sa Afifa kallon ta cike da san janta da hira ta ce, "Anty Halisa, kina bani mamaki wasu lokuta fa, sai na ga ke ba surutu ba sai tarin ƙawaye kamar menene." Ta ce, "To fa menene ya kawo wannan maganar kuma?" Cewar Halisa tana juya wani haɗaɗɗen agogon da ke hannunta. Afifa ta ce, "Na ga yanzu kika kammala waya kuma cikin harshen Faransanci. Na san dai ba da saurayi ko kuma wani namiji ke wayar ba, tabbas da mace ce." Dariya Halisa ta tana faɗin, "Eh, kin ma tuna mini." Ɗaukar wayarta da ke saman cinyarta ta yi sannan ta shiga ɓangaren gallery ta lalubo wasu hotuna. Nuna wa Afifa da ke kallonta ta yi sannan ta ce, "Da Allah Afifa, wannan budurwar da ke cikin hoton nan da wa take miki kama? Gaba ɗaya na ruɗe, na kasa gane ko da wa take kama, sai dai tabbas akwai wanda take kama da shi." Karɓar wayar Afifa ta yi tana kallon hotuna tsawon sakanni sannan ta kalli Halisa wacce ta zuba mata ido tana kallo. Ajiyar zuciya ta sauke tana cewa, "Ni dai iya tunanina wannan budurwar da ke cikin hoton nan bala'in kama suke da Ummun Farhana, wato Sunaina, wannan maƙociyar tamu ƙawarku." Da sauri Halisa ta karɓi wayar tana ƙara duba hoton a fili ta ce, "Kai wow, amma fa ke ma Afifa ta musamman ce. Tsawon kwanaki ina so na gano da wa take min kama. Sai yanzu, haba biri ya yi kama da mutum, kamar tasu ta yi yawa. Amma ita wannan ta cikin hoton wace ce? Dan na ga alamar kamar ba musulma ba ce, daɗi da ƙari kuma kamar ba 'yan Najeriya ba ce. Lura da yanayin shigarta da kuma launin fatarta ta fi kama da turawan yankin Asiya," cewar Afifa. Dariya Halisa ta ce, "Afifa, ke kina da kyau kuma kina da basira. Gaskiya ne, sunanta Hat Chenjung, 'yar asalin ƙasar Faransa ce, amma a nan Najeriya muka haɗu da ita dalilin wani abu da ya taɓa faruwa da ni. Sannan kuma ina matuƙar mamaki yadda ya kasance ita da Sunaina suna kama kamar 'yan biyu." Afifa ta ce, "Ke kuwa Halisa kamar ba 'yar zamani ba, ko kin manta cewa yanzu zamani ya sauya, ana iya samun mutane biyu ko sama da haka masu bala'in kama da juna kamar 'yan biyu. Yanzu dai kamar dai waɗanda kika sani za ki gani, amma kuma ba wanda ya san wani." Halisa ta amsa da, "Haka ne, na ji kuma na gamsu da maganarki, amma fa har yanzu kaina a ɗaure yake, wannan kamar tasu ya ɓaci sosai. Wannan kama nasu sai dai idan jini ɗaya ne kawai. Kawai mu je mu nuna wa Sunaina ɗin domin tambayar ta game da lamarin, tunda har yanzu kina cikin yanayin ɗaurewar kai," cewar Afifa. Dariya Halisa ta yi sannan haka ma ta ce, "Hakan ma yayi, amma fa dole sai mun dawo daga Kano State sannan ko?" Ta ce, "Eh, haka ma yayi, babu damuwa," cewar Afifa tana dariya, domin kuwa ita ma kamannin wannan baturiya mai suna Hatcheng ta yi da Ummu Farhana sosai da sosai. Ta ga kama. Tashi daga tsaye Halisa ta yi bayan ta mayar da diamond agogon saman gadon ta aje sannan ta ce, "Bari na koma bedroom nawa, bacci nake ji." Ta yi maganar tana nufar ƙofa sannan ta fice daga bedroom ɗin.
Dariya Afifa ta tana girgiza kai tare da faɗin, "Anty Halisa tawa, ɗan wannan surutun har ta fara jin bacci." Mayar da abubuwan ta yi cikin akwatin, kana ita ma ta miƙe tsaye riƙe da akwatin tana ficewa daga bedroom ɗin. Kai tsaye bedroom ɗin Laila ta nufa. Kwankwasa ƙofar ta yi daga cikin Laila da ke kwance saman katifa ta yi ɗaiɗai cike da gajiya ta ce, "Wayyo Allah, kai koma waye ya haƙuri sai gobe, domin kuwa a gaje nake, na san ba zai wuce Yasmin ɗiyar Uncle Yusuf ba. Ok, ko kuma Ma'isha ɗiyar Uncle Sagir. So kawai ma kuma wace ce ta koma. Ta koma masaukinta, ba zan buɗe ba, ba ƙaramin gajiya ne ba." Da yake baƙin duka a sama za su kwana ɓangaren baƙi na musamman. Murmushi Afifa ta yi sannan ta ce, "To shikenan, tun da aka haka ne, ki huta da kyau. Dama wani akwati ne na sirri na zo miki da shi domin ki ga abubuwan da suke ciki. Amma tun da kin ce haka, sai da safe, good night." Wani irin hantsulowa daga saman gadon Laila ta yi tana faɗin, "Please my only one Fifa, tsaya, wallahi ban yi tunanin ke bace. Na ɗauka ko Yasmin ce ko kuma Asiya da su Ma'isha." "Ok, ki sauke domin kuwa ni ce," cewar Afifa lokacin da ta yi gaba. Kai tsaye bedroom na Zainab ta nufa ta tura sannan ta shiga, sai dai kuma ba Zainab a ciki, alama ta fita. Da haka fitowa Afifa ta yi daga bedroom na Zainab ɗin, ai kuwa suka buga karo da Laila, yayin da Afifa ta buga goshi, ita kuma Laila ta buge hancinta garin buɗe ƙofar. Gaba ɗaya suka yi baya da sauri. Afifa faɗi cike da shagwaɓa, "Wayyo my lovely dad, Laila za ta kashe maka shalele fa, ka kawo mata ɗauki please." Fashewa Laila ta yi da dariya faɗi take, "Kai Afifa, ki rage na gobe, ni ban san yaya mijinki zai yi da wannan shagwaɓar take ba." "Ok, ki tsaya, nan da lokaci kaɗan za ki gani," ta faɗa. Ta yi maganar tana nufar hanyar bedroom na Dija. Da sauri Laila ta bi bayanta tana faɗin, "Ke ba da gaske kike? To ko dai perfect perfect guy ne ko kuma mutumin waya da kika subarbaɗa masa ƙarya da cewa ke sunan Kirishita. Ina ga ɗaya daga cikinsu za a yi da shi, ba mu sani ba." Ta yi maganar cikin dariyar ƙeta. Ƙin kula ta Afifa ta yi ta tura ƙofar bedroom na Dija sannan ta shiga ciki bakinta ɗauke da sallama, ita ma Laila ta bi bayanta. A hankali ta turo ƙofar bathroom ta fito ƙirjinta ɗaure da towel fari tana rera waƙar mawaƙi Sani Ahmad, cike da nishaɗi take yin waƙarta. Da sauri ta shiru ganin wanda suka shigo, sai kuma da gudu ta koma cikin bathroom ɗin tana faɗin, "Kai Balarabiyar Indiya, kun bani kunya, don Allah ku fita na fara shiryawa." Dariya Laila ta yi tana zama saman doguwar kujerar da ke cikin bedroom ɗin sannan ta ce, "Ai yarinya, idan za ki fito kawai ki fito, dukkaninmu mata ne a nan, sannan kuma mun riga ki shan iskar duniya gaba ɗaya, so ban ga abin da za ki ɓoye min ba, bayan kuma ni ma ɗin ina da shi. Yarinya, ki fito ki ci gaba da rera waƙar ki ta kujerar so." Afifa kuwa murmushi kawai ta yi sannan ta ƙarasa wajen study chair da ke bedroom ɗin ta zauna tana faɗin, "Kin ji Dija, fito abinki, bari mu rufe ido kin ji tawan." Kamar za ta yi kuka Dija ta ce, "Please Balarabiyar Indiya, ku koma kafin na shirya, ko kuma ki ɗan miƙo min doguwar gown ta bacci a cikin wardrobe na please." Jin haka ya sa Laila miƙewa da sauri tana faɗin, "Bari na kawo miki kin ji." Ta yi maganar tana nufar wardrobe sannan ta buɗe ta zaɓi wata sleeping dress baƙa mai taushi sannan ta ƙarasa bakin ƙofar bathroom ɗin. Tana faɗin, "To gashi, ki karɓa da sauri ki saka tun kafin na yi fushi na mayar." Jin haka ya sa Dija zuciyarta guda ta ɗan turo ƙofar bathroom ɗin da ta rufe a hankali sannan ta zuro hannunta tana amsawa da, "To Anty Laila, ga hannuna ki bani kin ji." Ganin haka ita kuma Laila ta mayar da sleeping gown ɗin hannunta na hagu sannan ta sa hannun daman nata ta kamo Dija gaba ɗayanta ta yi waje da ita tana dariya. Da gudu Dija ta yi saman gado ta kudunduna da bedsheet Sannan ta mayar da numfashi ta ce, "Dan Allah Anti Laila ki bani." Murmushin nishaɗi Laila ta yi sannan ta miƙa mata tana faɗin, "Riƙe ba don halinki ba." Da sauri ta karɓa tana dariya sannan ta ce, "To ki rufe idonki sannan." Wannan ne kuma baki isa ba yarinya, ni ban ga abin ɓoyewa ba bayan kuma duka muna da su. Wato baki ga abin ɓoyewa ba ko? Ke muguwa, kin saka ƙaramar yarinya gaba kina zaluntar ta, cewar Afifa. Kafin Laila ta samu damar magana Dija mai baki ta ce, "Tab ɗijan Balarabiya Indiya, ki ji ki da wani zance, yanzu ni ce ƙaramar yarinya? Ai kuwa baki daidai ba, domin kuwa ƙauyenmu ai kamata tana da yara biyu ko uku." Zaro ido Laila ta yi da ke zauna a doguwar kujera ta zauna da farko sannan ta ce, "Haba, sai ka ce wani rayuwar jahiliya, ni dai ban yarda ba gaskiya." Ta ce, "Okay, tunda baki yarda ba wani lokaci ki gwada zuwa ghetto area ko kuma wani ƙauye da ke kusa ki ga abin mamaki. Domin kuwa za ki ga mace wacce shekaru ba za ta wuce 25 ba da yara shida ko bakwai tana fama." Cewar Dija iya gaskiyarta. Kallon Afifa Laila ta yi tana cewa, "Wai haka ne?" Ta yi tambayar da alamar rashin yadda ta riƙe baki. Murmushi Afifa ta yi sannan ta ce, "Ƙwarai kuwa haka ne, da yawa ana samun haka." Daga faɗin haka ta yi shiru, ajiyar zuciya Laila ta sauke sannan ta ƙarasa wajen da Afifa take zaune ta ce, "To Malama Afifa, yanzu sai mun roƙa za a ba mu akwatin sirrin mu gani." Murmushi Afifa ta yi sannan ta miƙa mata duka akwatin tana faɗin, "Gashi nan Miss Laila, ai ta gani." Da sauri Laila ta karɓa sannan ta koma saman doguwar kujera ta zauna tana buɗe ɗan akwatin. Ita ma Dija da sauri ta kammala sanya sleeping gown ɗin ta ƙarasa wajen tana gani cike da farin ciki tare da tsantsar nishaɗi da zaƙuwa. Ta yin wannan za mu dakata sai nan gaba insha Allah